Ma wannan ayar da ya kawo aya ce ta Suratul Baqara, aya ta 222 a Suratul Baqara. To da annabi ya musu wannan magana din, fa balaga zalikal yahud, sai labari ya kai ma Yahudawa cewa ma'aikin Allah ya ce masahabbai ne su aikata kowane irin abu da mace mai al'ada banda jima'i kawai, komi su a kwanta da ita a ɗaki guda, a ci abinci tare da ita, a yi wanka tare da ita, a yi menene, a yi rungume memiya, a kwanta tare, a kwana cikin zanin gado guda, bedsheet guda a kwanta, komi da ka sani, jima'i ɗaya an ka hana a yi da su lokacin da suke al'ada. To da wannan labari ya kai musu, faƙalu, sai sun kace: ma yuridu hadha rajul an yada'a min amrina shay'an illa khalafana fi. Suka ce kai, wannan mutumin ba wani al'amari namu da yake kyalewa, duk abin da ya ji muna yi ko ya gano muna yi ne, face ya saba mana. Kai da ka koyi da Yahudawa yanzu, wai kana jin wai ahli sunna kake. Annabi duk abin da Yahudu da Nasara suke akai ne budewa yake, bai tafiya tare da su, bai duk ɗabi'a in dai tasu ta bai, sai in abin da daman shari'ar mu Allah ya umarce shi yayi, to wannan koda suna yi zai, saboda Allah ya umarce su. Kaga yanzu ba batun su ake yi. Kaji da kansu Yahuda sun gano manzon Allah shi bai koyi da su. Don haka in biya annabi kake yi so da ƙawahu, mala hanyar Yahudu, Jews da Christians, ka aje ta gefe kawai, ka kama hanyar annabi da sahabbai nai, ka yi ta tafiya, ka ga abin da Allah zai maka. Allah ya tsare mu. To abin da sun ka faɗa kenan su da kansu. To bayan wannan magana ta zo, ana nan wata rana, faja'a Usayd ibn Hudayr wa Abbad ibn Bashir, sai waɗannan sahabbai guda biyu suka zo wurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci. Faqala, su biyu sai suka ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah, innal Yahuda taqulu kaza wa kaza, Yahudawa fa suna cewa kaza da kaza, suna faɗar kaza da kaza dangane da kai. Abin